Ina fata an fahimta. Ko a cikin katan ɗin sabulun wanki ko sabulun wanka ko buhun shinkafa ko taliya ko menene, dukkan wanda ya samu wannan ya ci akwatin talabijin, ya ci mota, ya ci kuɗi miliyan 1, ya ci kaza. To sai ka je ka saya, sai ka ci wannan, wannan ta ci ko ba ta wace? Mun yi bayanin cewa ta ka kawo in kawo, in samu ne kaɗai sauran su yi hasara, ko ya samu shi kaɗai mu mu yi hasara. Idan aka baka surar abu, to sai ka kwatanta shi da abin da yake faruwa a gaban ka, zai macin da shi ko ba zai macin da shi ba. Da in ba haka ba sai ya zanto aikin ka karanta nasi kawai ka faɗa abin da aka ce da baka alakantar da nasin da rayuwarka ta yau.
Na'am.
To kuma nasi na Alqur'ani an saukar da shi ne dan mutan da da na yanzu da waɗanda za a haifa nan gaba, ba wai dan waɗanda suka rayu a baya ba can kawai. Ba tarihi ba ne ba, haqa'iq ne waɗanda suke shafar rayuwar mutane gaba ɗaya.
Na'am.
To idan aka wannan kacici kacicin da kamfanoni suke, ko na gidan lemo ko na gidan abinci ko na sabulun wanki ko na sabulun wanka, ta ci ko wata ta bace ba? A hakikanin gaskiya na ga wani rubutu da wani malami, wani profesa ne a Sudan, ya kayatar da ni ƙwarai da gaske. Ni kaina da ina ba da fatawar wannan ba ta bace, sai ce ta ce. Yace ga yadda siffar abin take. Yace kamfanoni kafin su sa wannan kyautar ta kacici kacici sai sun ƙara kuɗin farashin su sama da yadda suke sayar da hajarsu, sai dai ƙarin da suke fasantage ɗin shi ɗan ƙanƙani ne, ta yadda in an sayar da miliyoyi za a samu kuɗi masu yawa, in kaɗan aka sayar kuɗin kaɗan ne, amma sayar da miliyoyi za a samu kuɗi masu yawa. Dole wani abu ya ƙaru cikin farashinsa yadda ake sayar da shi. In bai ƙaru a wurinka ba kai mai saya ɗaiɗai, ya ƙaru a wajen wanda ya saya da yawa kafin ya zo ya sayar maka. To don haka shi wanda ya saya da yawa don ya zo ya sayar maka, ai sakamakon ku ƴan ɗaiɗai ne har ya samu ya sayo da yawa. Duk da aka ƙara masa kuɗi bai ji nauyin abin ba, sai ya ƙara wa kamfani kuɗi, sai kuɗin da suka ƙaru suka ƙaru a cikin kamfani sai suka tsakuri wani abu daga ciki, suka sai mota, suka sai akwatin talabijin, suka sai bidiyo, suka sai waye, suka ajiye, suka zo suka muku wannan. Kaga a ƙarshe dai tunda an ƙara wani abu, ko ya percentage ɗin shi yake aka ƙara ma akan farashin ka, sannan kuma sai ya tafi a banza, sai wani ya samu kai ka rasa, ya zama me? Ya zama tata.
To
Ina fata an fahimta. Kila ba za ku yarda ba sosai, wannan dai ku kuka jiyo. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu. Lafazin al ansab mun ce jam'i ne na an-nusub. Ina fata an fahimta. Don illa ta rayuwa ba ta daɗi, illa ta addini kila sai mai tsoro, mai takawa, mai tsoron Allah shine zai kauce. Amma illa ta rayuwa, abin da mutum zai cutu a duniyance a matsayinsa na mai hankali, ko da baya da kishin addini, ya kamata ya nisance shi. To kaga al'adawa da albaghdha wannan illa ce da ta shafi rayuwa. Amma wa yasuddakum an zikrillahi wa an salat, da zikrillahi da as-sala, yadda shaytan zai kawar da mutum daga wannan, to kaga wannan illa ce ta me? Illa ce ta addini. Mai addini ne dan bai sallah ba bai zikiri zai damu. A wanda baya da addini ko da bai sallah ba ko da bai zikiri ba zai damu ba. Ina fata an fahimta. To keɓance giya da caca bayan an ambace su su huɗu sai a faɗi laifukan su, ko shakka babu ya nuna saboda su aka koro ayar. Amma amfanin ambatan wato al'azlam a ciki, saboda ita ma al'ada ce ta gudana a wancan lokacin, sai aka kaɗo ta ta shiga cikin abin da za a haramta. Sannan kuma amfanin ambatan bautar gunki a ciki, wannan duk da cewa giya da caca ba su kai bautar gunki illa ba, amma haɗa su a aya ɗaya na nuna matuƙar munin giya a cikin addinin musulunci. Da haka ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya sha giya sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. Dole ya sallah dan, amma kuma ba za a karɓa ba. Ballantana kuma a ce za a yi maganan ba da lada. Ma'ana ya yi hasaran sallah ta kwana 40, idan ya sake sha kuma ya sake yin hasarar sallah ta kwana 40. To so nawa kenan? So yadda ka sha su 40 40 da mutum zai hasara kenan. Ma'ana har a waye gari yana sallah baya da sallah kenan. Dole ya sallah din idan ya sauke wajibi, amma babu lada akai. To wannan ita ce hasara da take cikin shan giya, illar da take ciki kenan. Da haka inda a ce babu wata illa a cikin giya sai wannan, ya kamata mai hankali ya nisance ta. Sannan bugu da ƙari ga gusar da hankalin dan adam, ta kawarwa da dan adam hankali, ta kawar masa da lissafi. A daidai lokacin da mutum ke cikin giya ba baya da hankali, tasarrufinsa ba tasarrufi ne na mai hankali ba. To kaga a nan gurin ya kamata duk mai hankali ya nisance ta. Wannan ke nuna maka hikimar addinin musulunci wajen haramta abu. Duk abin da kaga an haramta a musulunci, to ko shakka babu wato yana da illa sosai game da rayuwar dan adam, ko game da addininsa, ko game da hankalinsa, ko game da tattalin arzikinsa, ko.
Ko game da mutuncinsa. Duk wannan yana da addini, ga ransa, hankalinsa, tattalin arzikinsa, mutuncinsa. Duk abin da Allah ya haramta za ga yana koma zuwa ga waɗannan ababa ne don a tsare maka addininka, a tsare maka hankalinka, a tsare ma mutunci, a tsare ma dukiya, a tsare maka wato abin da ya shafi komai naka na rayuwa. Ubangiji ta'ala ce fa hal antum muntahun, ya kamata ku daina. Da haka Umar dan Khattab ya ce intahaina intahaina, ya Ubangiji mun daina, ya Ubangiji mun daina. Sai aya ta gaba.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wahzaru, ku kiyayi saba musu, wato ku kiyayi saba wa Allah din kuma ku kiyayi saba wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. Wattaqullaha, wato fa in tawallaytum, kai idan kuka juya baya, fa'lamu, ku sani, annama ala rasulina balagul mubin, ba abin da ke kan manzon mu sai isarwa, aikin sai isarwa da mutane saƙon da aka turo masa. Amma ba lalle ba ne bai kama mutane ya tursa su cewa su tursasa su sai sun bi gaskiya. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fa yu'azibuhu Allahu al-azab al-akbar. Za a gabatar da ita ne a matsayin ɗaya balighal ka'bati, wadda za a kai ta Ka'aba. Ba lalle ne wai a kai ta cikin Ka'aba ko cikin masallacin Ka'aba ba, ba haka ake nufi ba. A'a, a kai ta cikin hurumin Makka, faɗin wancan wuri da muka ambata. Talakawa mazauna Makka ko mazauna Mina ko mazauna Muzdalifa su ne za su amfana da wannan dabbar. Duk inda ka je ka yanka a wani wuri ka kyautar ko ka sadaukatar ba ta yi ba sai in a wannan wurin ne. Shine ma'adan hadayan baligal ka'aba. To wannan shine abin da mutum zai yi. To yayin da mutum ya kashe jimina, wace dabba ce ta yi kama da ita cikin dabbobin gida? Sahabbai sun ba da hukunci da cewa wanda ya kashe jimina kafara su shine sai raƙumi, dan raƙumi da ya fi kama da ita, kafafunsu iri ɗaya, wuyansu iri ɗaya. Duk da cewa ita jimina tana da fuffuke, shi raƙumi baya da shi. To ba wai so ake su yi kama 100% ba, a kama ta siffofi mafiya bayyana. Daga cikin siffofin da suka fi bayyana cikin siffofi kuwa kaga akwai kafa, akwai wuya, akwai kai. To saboda haka idan aka samu kamanceceniya ta wannan fuskar shikenan. Ina fata an fahimta. Sannan yawan abin da galibin abin da jimina take iya ci raƙumi na iya ci, ababen da suka sha bamban ba su da yawa. Kai hasali ma akwai abin da jimina za ta ci raƙumi ya kasa cinsa. Kuma cikin ta wato yadda kasan dafi, duk abin da ya shiga za ta iya markaɗe shi, ko da ƙarfe ta haɗiye za ta iya niƙe shi. To saboda haka dai jimina aka hukunta ta wanda ya kashe jimina sai ya me? Sai ya ba da raƙumi. To mutumin da ya kashe ɓauna sai ya ba da me? Bijimin sa kenan. To shi ne ma'ana abin da mutum zai yi. Amma wannan hukuncin ba kai ne za ka yi ba. Yanzu kai ka ce sa, ni ma na ce sa, amma ba ni zan tantance san ba, wani mutum guda biyu da ba ni ba su za su tantance. Kai ma idan kai ne laifin ya shafa, ba kai za ka ayyana san ba, waɗansu mutane guda biyu za a nemo su bayyana sa ɗin. A idan sa suna ya tara, akwai bijimi, akwai babban sa, akwai tsakatsakiya, akwai ɗan ƙarami, ɗan maraƙi. To dan gargaje ka kashe ɓauna babba sannan kuma ka zo ka bayar da ɗan maraƙi, kaga baka yi adalci ba, kace ai wannan sa ne kuma dama cikin shanu aka ce in bayar. Shi yasa aka ce ya hukuma bihi zawa adalin minkum, ko mutum biyun dole su zama adalai, dan adalai su ne waɗanda ba za ka yi musu kwarjini ba, za su tsaya su faɗa abin da ke shine wajibi a kanka. Sun fi kallon janibin Ubangiji sama da janibin ka. Kai kana wadata baka da wadata ba shi za su damu da shi ba, menene abin da in sun yi Allah ba zai kama su da laifi ba, shi suke kula. To shine sai su yi abin da ya dace. Hadayan baligal ka'aba, wato za a kai shi Ka'aba ko kuma ka ce hurumin Makka, wato a yanka a sadaukar da naman ga talakawan da ke maƙwabtaka da ɗakin Allah. Aw kaffaratun ta'amu masakin, ko kuma ai kafara ta hanyar ciyar da miskinai.
Wato mutum ya ciyar da adadi na miskinai, kowane miskini a bashi mudu daga cikin dangin abincin da yake shine mafi yawan abincin gari. Aw adalu zalika siyaman, ko kuma wato ainihin yayi azumi na kwatankwacin haka. An gane ku? Na kwatankwacin haka, azumi na kwatankwacin haka. To me azumi na kwatankwacin haka? Adadin miskinan da zaka ciyar, idan baka ciyar da miskinai ba sai ka yi azumi adadin wannan kwanakin. Idan an ce zaka ciyar da miskinai shida, to sai zanto ba azumin zaka yi ba, a zaka ba ciyarwa zaka yi ba, azumi zaka yi. Zaka yi azumin kwana nawa kenan? Kwana 6. Waɗansu malamai suka ce a'a, kowane miskini ɗaya a madadin kwana 2 yake, azumin kwana 2. Waɗansu ma suka kai har 3, amma dai au adal zalika shine wannan ɗaya wannan ɗaya shine abin da yafi dacewa. Au adal zalika siyaman li yazuqa wa bala amrihi, an yi masa haka dan ya ɗanɗani kuɗar lamarinsa. Ba shine yi laifi ba, an ce kar kai farauta kai, to shikenan ga dokar da ta biyo baya ko uquba ko horon da ya biyo baya. Ubangiji ta'ala ce afallahu amma salafa, amma Allah yayi afuwa dangane da abin da aka taɓa yi da kafin saukar ayar. Kar wani ce to ai da ya taɓa yi kafin saukar ayar, sai a ce to kai an riga an maka afuwa. Saboda a giya waɗansu sun ce to ai da sun taɓa sha kafin ayar ta sauka, sai da aka bukaci saukar da laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. To anan ma kila wani ce to waɗanda suka yi dafa, sai Allah ce afallahu amma salaf. Allah yayi rangwame dangane da abin da ya wuce baya. Wa man ada, dukkan wanda ya sake komawa karo na biyu, fa yantakimullahu min, Ubangiji ta Allah zai ɗauki fansa akan shi, ma'ana zai masa uquba. Wannan kalma akwai razanarsuwa da firgitaswa a ciki, don haka mutum ya ji an ce kar a yi yayi, to akwai razani a ciki. Wallahu azizun zuntiqam, Ubangiji mabuwayi ne sannan ma'abucin ɗaukan fansa ne ga dukkan waɗanda suka cancanci a yi musu azaba. Sai Allah ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, an halatta muku yin farautar cikin ruwa, wa ta'amuhu kuma an halatta muku cin dukkan dabbobin da ke cikin ruwa. Mat'ala ya sanya Ka'aba a matsayin ɗaki mai alfarma qiyaman linnasi, tabbataccen wurin zama ga mutane. Wa shahr haram, haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar da watanni masu alfarma, su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da Rajab, su ma dai su zanto qiyaman linnasi, wurin zama ga mutane ko lokacin zama ga mutane. Wal hadiya wal qala'ida, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta dabba ta hadaya wadda ake yankawa ga mutumin da ya aikin hajjin tamattu'i ko kirani. Wal qala'ida ita ma dabba ce ta hadaya. Al qala'id jam'i na qilada. Al qilada kamar yadda muka faɗa a farkon suratul Ma'ida ɗin nan, cewa alama da ake sanya wa dabba dan a bambance ta tsakanin dabbar hadaya da wadda ba ita ba, ko a rataya mata takalmi a wuya, ko a karyi wani ganye na itaciya a sa masa, ko wani tsumma, ko dukkan wata alama. Wannan shine qilada. In suna da yawa alqala'id. To kaga waɗansu dabbobin akan koro su ba tare da alama ba, alhadi kenan. Waɗansu kuma akan sanya musu alama, alqala'id kenan. Ashe kenan da alqala'id da alhadi bainahuma umumun wa khusus, wato sai zanto alhadi a'am wal qala'id akhas, wato dan kowanne sunansa hadaya, sai dai alqala'id kawai suna ne na dabbar da an sanya mata alama, wadda ba a sanya mata alama ba ta zama alhadiyu. Sannan ita kanta wadda aka sanyawa wani lokaci ana kiranta da suna alhadiyu. Kaga alhadiyu a'am wato yafi faɗin ma'ana, alqala'id kuma ya zo mai akhas. Ubangiji ta'ala ya sanya waɗannan duk gaba ɗayan su su zanto kiyaman linnas, wato ba a son maimaita kiyaman linnas din ne, amma yadda zance yake ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman linnasi wa shahr al-harama qiyaman linnasi wal hadiya wal qala'ida qiyaman linnasi. Ubangiji ya sanya waɗannan al'amura su zanto matabbaci ga mutane, ko dai wuri na tabbata ko kuma lokaci na tabbata ko kuma wani abin da da shi ake tabbata, wuri, lokaci, abin da da shi ake tabbata. Idan an sanya an ce ɗakin Maka ko hurumin Maka gaba ɗaya zanto kiyaman linnasi, saboda mai wuri ne da Allah ya sa shi ya zanto amintaccen waje. Ina fata an fahimta. Wa man dakalahu kana amina, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin ba sa ganin yadda muka sanya Makka ta zanto hurumi, wuri mai daraja, amintacce? Sauran wurare gashi nan ana kaiwa mutane hari, a yaƙe su, a kashe su, a ribace su, amma Makka sai Allah ya sanya kimanta ta a cikin zukatan Larabawa ko da ba sa addini.
Ba zai iya kai hari Makka ba, sai zanto duk wanda ya shiga ciki dukiyarsa ta aminta, ransa ya aminta, kiyaman linnasi din kenan. Ubangiji ya mayar da hurumin Makka ya zanto kiyaman linnasi, matabbaci ga mutane. Duk wanda ya je wajen sai ya ji kwanciyar rai da walwala. Dukkan matsalolin da kake da su lokacin da zaka tafi Makka, wato kana shiga wajen sai ka manta da su, baka sake tunawa sai ka dawo gida Najeriya. Gaba ɗaya Allah ya ɗauke maka wannan damuwar da wannan tsananin da wannan matsalar. Shi yasa sai ka ji kamar kai ta zama kana shan ruwan Zamzam, to amma baka da halin zama kuma dole ka dawo. Ina fata an fahimta. To a shahr haram, watanni masu alfarma guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab, su kuma kasancewar an haramta yaƙi a cikin su, kaga su lokaci ne na tabbatuwar mutane, domin za ka samu tabbata yayin da kake da tabbacin ba za a yaƙe ka ba, ba za a ribace dukiyarka ba. Yayin da ka samu kanka a lokaci da aka tsare ma ranka da dukiyarka, to ko shakka babu wannan ya zama kiyamar linnasu kenan. Amma da alhadaya da alqala'id da aka ce idan an yanka dabbobi na hadaya ko mun yawan su, a raba su ne ga talakawan Makka, ba waɗanda suke wajen Makka ba. Sai fa in talakawan Makkan sun koshi babu laifi a kaiwa sauran wurare, kamar yadda yanzu gwamnatin Saudiya take, idan an raba an raba jama'a sun koshi, sai a ɗauki wani sai a kai Bangladesh, a ɗauki wani a kai Palestine, a ɗauki wani a kai yankin Kashmir da Jammu da sauran inda ake wahala a duniya. Amma matuƙar talakawan Makka ba su koshi ba, ba a ɗaukan hadaya a kai wani wuri. To kaga hadaya da za a ce a yanka a raba talakawan wajen, shi ma ya zama kiyaman linnasi kenan. Ina fata an fahimta. To Allah ne ya zartar da haka. Ja'ala a nan gurin Allah ya zartas ta hanyar doka da hukunci. Kila mutane sa iya bin dokar, duk wanda ya je Maka ya samu amintuwa. Kila mutane kuma su ki bin dokar, ka ga ka je Maka baka amintu ba. Kila mutane sa iya bin dokar, duk wanda ya shiga wata mai alfarma Rajab da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da Rajab ya ji ya amintu in mutane sun kare alfarmar watannin. Kila kuma ya iya amintuwa mutane ba su kare dokar wajen, ba su kare dokar Allah ba kenan. Sannan mutum ya iya cin moriyar alhadai wal qala'id idan mutane sun yanka daidai wa daida kuma sun raba ta yadda Allah ya ce. Amma idan ba su yanka ba da gangan, ko kuma ya danganci imaninsa da yaƙinin da yake da shi a zuci, ta iya ka je ka sha wata 2 baka warke ba, wannan imanin ka ne. Ka je kana haka ne ko ba haka ba ne, to kaga sun ma'amanu sun makafaru, ma'ana Allah ba zai karɓi wannan ba. Amma haka ne gidigal kaulan wahidan, to kaga za ka ga tasirin abu. Ina fata mun fahimci hukuncin wannan aya. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas wa shahr al-haram wal hadiya wal qala'ida. Dukan wannan Allah ce zalika domin ku sani cewa li ta'lamu, dan ku sani anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, kuma ya san abin da ke cikin ƙasa dukkaninsa. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne game da dukkan komai, babu abin da yake fakuwa a gare shi. I'lamu, ku sani ya ku mutane, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Wa anna Allah ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Yana da rahama da jin kai ga waɗanda suka cancanta a yi musu, yana da uquba mai tsanani ga waɗanda suka cancanta a yi musu. Kullum waɗannan al'amurra guda biyu shine abin da ake kira aljam'u bainat targhib wat tarhib, hada ababe guda biyu, tsoratarwa da firgitarwa, salo ne daga cikin salon tarbiyya. Sawa'un tsakaninka da mutanen gidanka, a'a kai shugaba ne tsakaninka da mabiya a ƙasanka, akwai salo na tsoratarwa wanda duk ya taka doka kaza akwai hukuba iri kaza, wanda yake lattin zuwa aiki akwai hukuba iri kaza, ko yanke albashi ko kaza ko kaza ko kaza, ko ayi demotion din shi ko menene, kaga wannan duk hukuba ce. Sannan kuma akwai salo na zaburaswa, duk wanda ya injazi iri kaza, wanda record ɗin aiki ya nuna ya yi aiki da ƙwazo iri kaza, to wannan za a bashi kyauta iri kaza, ɗaukaka matsayi iri kaza, kaza iri kaza. Kaga at-targhib kenan wa tarhib. Dan zuciyar ɗan adam tana bukatan waɗannan guda biyun. Akwai wanda makwaɗaici ne, duk abin da aka ce duk yadda zaka tsoratar da shi ba zai bi doka da oda ba, amma in yaji in ya bi din ga wani abu da zai samu sai bi. Akwai kuma wanda yake shi kuma janibin wato ainihin tsoro, baya son a taɓa lafiyarsa, baya son a taɓa mutuncinsa, baya son a yi masa kaza. Wannan shine duk abin da zaka ƙara masa, kai masa karamci bai damu da shi ba, amma in zaka yanke wani abu to nan ne to sai ya bi saboda wannan. Da haka ɓangaren mutane guda biyu haka ne. Da haka Allah ke maimaita waɗannan al'amura guda biyu. Ilamu anna Allah shadidul iqab, ku sani Ubangiji ta'ala mai tsananin uquba ne, kaga razana su kenan. Wa anna Allah ghafurur rahim, mai rahama ne mai gafara ne, ka kudaitarwa kenan. Inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim.
Inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Duka ga wannan jam'un ne baina targhib wa tarhib. Dan haka ma annabawa suka zama haka, rusulan mubashirin wa munzirin la'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Allah ce ma 'ala ar-rasuli illa al-balag, ba abin da ke kan manzo sai iyarwa, ya sanar da mutane ga abin da Allah ya ce. Haka mai wa'azi ba abin da ke kan shi a matsayinsa na wakilin annabi sai dai isarwa da mutane, ya ce ga abin da yake wajibi ku aikata, ga abin da yake haramun ku nisance shi. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Ubangiji ta'ala yana da masaniyar ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumun, da abin da kuke boyewa. Ka iya bayyana alkhairi da kirki da nagarta a fili, amma a ɓoye kuma kana sharri. Allah ya san wannan kuma zai maka hisabi akai. Don haka ya kamata ya zanto cewa da zahirinka da baɗininka ko da ba su zama 100% ba, akwai kamanceceniya da juna. Maganarka ba ta yi nesa da aikinka ba nisa mai tazara da yawa. Zahirinka bai yi nesa da baɗininka ba nisa mai tazara da yawa. Dan ubangijin da ya san ɓoye ya san bayyane. Yadda in ka zo ka bayyana wa mutane wani abu, ka je ka yi kishiyarsa a ɓoye, Ubangiji ta Allah ya riga ya sani. Dan wannan shine ke sa a samu falala na al-imanu bil ghaib. Me ake kira da al-imanu bil ghaib? Ka samu damar ka sabawa Allah a wurin da ba mai ganin ka in kana son ka saba, amma tsoron sa ya hana ka yi. Ka samu daman ka cutuwa ne, ka zalunciwa ne, ka ɗauke dukiyar wane, babu wanda zai iya ganewa cikin wane ɗin da dukiyarsa ta shafa, amma tsoron Allah ya hana kai. To wannan shine al-imanu bil ghaib din, hakikanin imani da gaibu kenan. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lalle masu jin tsoron Ubangiji a fake inda ba mai ganin su, su ji tsoron Ubangiji kar su saba masa, to wannan suna da lada mai girman gaske, suna da gafara ta musamman daga wajen Ubangiji. Ubangiji ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san me kuke bayyanawa, ya san me kuke boyewa. Sai ce me?
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ubangiji ce kul, ka ce da su, la yastawil khabith wat tayyib, mummuna da kyakkyawa ba za su taba zama daidai wa daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da yawan mummunan ya kayatar da kai, ya burge ka. To me ake nufi da al khabith a nan? Me ake nufi da at-tayyib? Al khabith dai mummuna, at-tayyib kyakkyawa. Allah ce ba za su zama daidai ba. Mummunan aiki da kyakkyawa, mugun mutum da salihin mutum, mummunar magana da kyakkyawa. Da waɗansu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi mummunar magana da kyakkyawar magana ba za su taɓa zama daidai ba. Ba za ka iya haɗa zikiri, salatin annabi, ka haɗa su da ashariya da yi da mutane da zage-zage ba, ka ce matsayin su ɗaya, ba zai yi ba. La yastawil khabisu wat tayyib. Ba za ka iya haɗa dukiya ta haramun da dukiya ta halal ka ce wa matsayin su ɗaya ba. La yastawil khabisu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Ba za ka iya haɗa mutum managarcin mutum salihin bawa tsakaninsu da Ubangiji, kuma salihi mai kwatanta gaskiya tsakaninsu da ransa don a ci nasara. Za a iya binne raƙumi da ransa don a ci nasara. Shi yasa duk lokacin da zaɓe ya matso, saboda nesa da Allah da galibin 'yan siyasa mu suka yi, sai kai ta jin irin waɗannan al'amuran. Wannan ya tafi wajen wancan boka, wancan ya tafi wajen wancan mai tsafi, kuma har musaya ake na bokaye tsakanin na gida da na waje. To dukkan su waɗannan sabawa Allah ne. Wallahi lokacin da zaka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah, ka riga ka huta, sai kuɗin ka su huta, sannan imanin ka ya kyautata. Yanzu abin da za ka kashewa malamin boka da za ka kashewa malamin duba, shi kaɗai ka kashe masa 100,000, shi kaɗai ka kashe masa 200,000, wani ka zo ka gina masa katon gida, wani ka sai masa mota, kai masa hidima. Ga talakawa bayan Allah ba su da ciwo, ba su da na gobe. Sannan ga almajirai nan a tsangaya ba su da wurin kwana, ba su da banɗakin kewayawa. Malamin da yake da gardawa mutum 50 da almajirai da kolawa da yan tsaka-tsakiya mutum 50 ko 100, ba ya da gwamnatin da take biyan shi ko albashi ko allowance, ba ya da mai kuɗin da ke bashi zakka. Da ba haka sai suke bara. Shi ne muke ta gani a talabijin, wani ta tattauna almajirai issues, almajirai issues, yan jarida a yi ta dogon turanci, an ƙyale inda maganin abin yake, ana ta dogon turanci. Ina fata an fahimta. A almajirai issue, dan Allah da mutum ya je ya yi kaza. Yanzu mutanen mu da za su tafi umara nawa ne? Ya raba kuɗin mana, rabin ya zo ya kai wa makarantun allo din.
Idan ka zo kawai abin da zaka cewa malami, buhu nawa ne zai ce da kai, kai da iyalinka a wata, a wata 2, a wata 3? Kar ka bashi na dukkan watanni. Idan ya ce buhu 2 ne zai ciyar da shi a iyalinsa, buhun shinkafa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun masara ɗaya, ma'ana magana ce ta 10,000 ko 11,000 ko nawa makamancin haka. Ka ɗauki wannan ka bashi, shikenan fa sai wani watan. Ma'ana a wata, a shekara gaba ɗaya 120,000 gaba ɗaya, har yanzu bai kai rabin kuɗin da ka kashe wajen tafiya umara ba.
Na'am.
In wannan abin ne zai ciyar da shi, zai samu ƙwazo, zai samu himma, kuma za a rage yaran da suke bara kuma su tsaya su yi karatu. A'a, suna kwana a ƙofar gidajen mutane, suna kwana a kan titi, sai wani kango mai arha da yake kusa da su ka ce ka baiwa malamin. A'a, sai wani kango da yake kusa da su sai ka yi ɗakuna a ciki, ka fitar da ban ɗakuna daban-daban, na kewaya daban, na wanka daban. Almajiran nan su daina fitsari a titi, su daina bayan gida a titi, su daina kaza, a zo a sa su a ciki. Gwamnati kuma yi tsari, duk makarantar da take da almajirai 50, take da almajirai 60, duk tsangai da take da mutum 100, ga irin taimakon da gwamnati za ta rinka bashi.
Na'am.
Saboda a rage bara, a rage kaza, a rage kaza, an taimaka ɗaliban, an taimaka almajiran. Amma duk waɗannan kuɗin fa gaba ɗaya sai a je a biya wa malamin duba shi kaɗai.
Subhanallah.
Ko a sai masa mota, ko a sai masa kaza, ko a sai masa sayanu ya yanka, ko a yi wani abu da sauransu na shirme waɗanda ba su da wani amfani. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, buƙatar ka ba za ta biya ba. In kaga ta biya, dan kankanin lokaci ne. Kuma Allah ya yi ne bisa ga ka'idar liyabluwakum, dan ya jarrabe ku. Amma lokacin da zaka ji takeici, lokacin da zaka yi nadama, lokaci kuma ya riga ya kure a lokacin. Saboda haka nasarar dan adam shine ya tuba tun kafin lokaci ya kure masa.
Na'am.
Sannan mu ji tausayin mutane, jin tausayin bayin Allah ɗin nan. Manzon Allah ce kowace hanta, dukkan dabba ma'abuciyar hanta tana buƙatar rahamar ka kai dan adam. Kuma dukkan dabbar da take da hanta, ka ciyar da ita ko ka shayar da ita, kana da lada a wajen Ubangiji. Dabba fa, da kaza da zakara da dukkan dabbobi, ballantana bil adama din karan kansa. To a yau bil adama muke tursasawa dan adam, mu wulaƙanta shi, mu tursasa shi, mu cinye haƙƙinsa, mu sace dukiyarsa, sannan ko mu ce muna so mu je game da Allah ran tashin kiyama, sannan wai mu je umara, mu je muna wani dawafi, labbaik Allahumma labbaik. Kana cewa labbaik Allahumma labbaik, malaika na cewa la labbaika wala sa'daik. Haka hadisi yake karara, wanda duk ya je da dukiyar da take ta haram zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika la labbaika wala sa'daik, a ce da shi zaduka haram, guzurin da ka zo da shi na haram ne, irji'i ma'azuran ghairu ma'azur, ko ma kana mai ɗauke da kayan laifi ba lada ba.
Allahu akbar.
Mutum bai warware wannan ba, kawai sai mutum ka je tana kana da abin da ba shine ya dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, duniyar nan takaitacciya ce. Ubangiji ta ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, wato suna kirkiran ƙarya su jingina ma Allah, wa aksaruhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ce, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga abin da manzon Allah ce, qalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu akai, mu ba ruwanmu da abin da Allah ce ko abin da manzo Allah ce. Yayin da yawa daga cikin masu ce kai ku rabu da su waɗannan, ai ko a ce yan izala ne, ko a ce ai yan Ahlus sunna wal jama'a ne, ko a ce ai yan zafin addini ne, yan kaza ne. Wallahi ba za ka gane kuskuren magana ba sai lokacin da ganewa ba ta da amfani. Rufin asirinka shine mutum ya gane wannan. Kuma wallahi gata Ubangiji ta'ala ya maka, ya so ka da alkhairi.